Tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya bayyana cewa da yiwuwar ya tattara kayansa ya bar jam'iyyar PDP kafin zaɓen 2027 da ake tunkara. Sule Lamido ya ce matuƙar abubuwa suka ci gaba da tafiya a haka, aka gaza samo mafita a rikicin PDP, babu shakka zai nemi jam'iyyar da ta dace da shi. Ya nuna takaicinsa matuƙa kan abin da ya kira ƙoƙari da gangan da wasu mutane ke yi domin lalatawa tare da ruguza PDP gaba ɗaya. Babbar jam'iyyar adawa ta ƙasa wato PDP na iya rasa ɗaya daga cikin manyan jiga-jiganta wanda da shi aka kafa ta tun a shekarar 1998, Sule Lamido. Sule Lamido, wanda ya kasance tsohon gwamnan jihar Jigawa ne, ya ce da yiwuwar ya bar jam'iyyar PDP idan har ba a samu mafita ba ga rikicin cikin gida da ke addabar jam'iyyar ba. Rahoton jaridar Vanguard ya nuna cewa Sule Lamido, wanda yana ɗaya daga cikin manyan jiga-jigan adawa a Najeriya, ya ce a halin da PDP ke ciki a yanzu yana da matuƙar tayar da hankali. Sule Lamido ya yi barazanar barin PDP. Tsohon gwamnan ya yi gargaɗin cewa idan ba a ɗauki matakin gaggawa na shawo kan rikicin PDP ba, hakan zai iya tilasta masa yin wani sabon zaɓi na siyasa. Sule Lamido ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da BBC Hausa a ranar Talata 23 ga watan Disamban 2025. Ya nuna takaicinsa matuƙa kan abin da ya kira ƙoƙari da gangan da wasu mutane ke yi domin lalata PDP. A cewarsa, wasu bara-gurbin 'yan siyasa sun ƙudiri aniyar yin aiki ba don komai ba sai domin raunana jam'iyyar har ta kai ga rugujewa gaba ɗaya. Abin da zai sa Sule Lamido ya canza jam'iyya. Tsohon gwamnan ya ce rashin iya shawo kan rikicin da ke tsakanin shugabannin jam'iyyar da ɓangarori daban-daban na PDP na iya sanya shi sake duba makomarsa ta siyasa. Ya jaddada cewa idan har abubuwa suka ci gaba da tafiya ba bisa ƙa'ida ba, bai da wata mafita face nemo wata jam'iyya daban da za ta dace da ra'ayinsa da manufofinsa. "Zan fara kallon Najeriya, sannan na duba jihata ta Jigawa, sannan na tantance abin da ke ganin ya fi dacewa, mu ƙulla yarjejeniya, amma ƙawance kurum zan ƙulla da duk jam'iyyar da na zaɓa. A yanzu ba zan ce ga jam'iyyar da zan koma ba, domin muna da jam'iyyu daban-daban a Najeriya, zan tantance wacce ta dace da ni, mu ƙulla ƙawance," inji Sule Lamido. Ya tuna cewa PDP a da jam'iyya ce da ta haɗa kan 'yan Najeriya daga kowane yanki da addini, amma a yanzu ta faɗa cikin rikice-rikicen cikin gida, rarrabuwar kai da rashin tsari. Maganganun Sule Lamido sun ƙara tayar da ƙura game da makomar PDP, musamman ganin cewa yana daga cikin tsaffin jiga-jigan da suka taka rawa sosai wajen kafa ta da gina jam'iyyar tun daga farko. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.